Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, an dawo da faɗa tsakanin Hamas da Isra'ila a Gaza a cewar dakarun tsaron Isra'ila a yau ɗin nan Juma'a. Shugaban Ukraine ya ce ya damu matuƙa saboda yiwuwar yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗauke hankula daga tashin hankalin da ƙasarsa ke fuskanta sanadiyar mamayar Rasha. Sannan Isra'ila ta tanka martaninta na farko a bayyane kan alamar an tilasta al'ummar tsirarin Yahudawa da ke Iran ta yi gangamin yin tur da Isra'ilar.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an buɗe wani taron koli na ƙasa da ƙasa akan sauyin yanayi a Dubai.
Taro ne wanda ke da muhimmanci wanda shugaban ƙasar Najeriya ya halatta, kuma akwai shugabannin ƙasashe sama da 100 wa'anda za su gabatar da kasidoji a yau da gobe da kwanakin da za a yi wurin wannan taro.
Haka zalika a shirin za ku ji cewa yau 1 ga watan Disamba take ranar yaƙi da cutar kanjamau ko sida ta duniya.
Yawancin lokaci dibin muke ta hanyar jima'i kawai ake iya samun shi yawanci. To amma a ilimi ya nuna akwai hanyoyi da dama da ake iya kamuwa da wannan cutakin.
Muna kuma ɗauke da tattaunawa da jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kwastam ta Najeriya akan batun haramta shiga da abu da shinkafa da wasu nau'ukan abinci a Najeriya. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Duniyar Amurka na Mahmud Lalo, wadda ya taɓo yunkurin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke yi na faɗaɗa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Akwai kuma saƙonnin ku masu sauraro, amma yanzu sa a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. An dawo da faɗa tsakanin Hamas da Isra'ila a Gaza a cewar dakarun tsaron Isra'ila a yau ɗin nan Juma'a. Dawowa da faɗan a cewar dakarun tsaron na Isra'ila ya biyo bayan saba yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Hamas ta yi da kuma ƙaddamar da harin roka da ƙungiyar mayaƙan ta yi kan Isra'ila. To amma duk da wannan gurnani da hamamun yaƙi da ke dawowa Gaza, masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa na ci gaba da ƙoƙarin cimma sasanci don kawo ƙarshen wannan yaƙin. Nan take dai Hamas ba ta yi ikirarin kai harin na roka ba. A halin da ake ciki kuma, shugaban Ukraine ya ce ya damu matuƙa saboda yiwuwar yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗauke hankula daga tashin hankalin da ƙasarsa ke fuskanta sanadiyar mamayar Rasha. A wata hira da kafar labarai ta AP, shugaban na Ukraine Vladimir Zelensky ya ce yaƙi na Hamas da Isra'ila ba ma kawai janye hankali zai yi daga batun na Ukraine ba, zai ma iya laƙumi kuɗi da kayan aikin da Ukraine ka iya samu a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen mamayar Rasha. Kulawa na haifar da taimako, rashin kulawa na haifar da rashin taimako, a cewar shugaba Zelensky. Ya ƙara da cewa muna fafutukar samun dukkanin kulawa. Wani binciken jin ra'ayin jama'a wanda kafar labarai ta AP ta gudanar kwanan nan na nuna cewa kusan rabin Amurkawa na ganin rikicin Ukraine na laƙume kuɗaɗen Amurka fiye da adadi, cikin masu wannan ra'ayin har da 'yan Republican a majalisar tarayya. Isra'ila ta tanka martaninta na farko a bayyane kan alamar an tilasta al'ummar tsirarin Yahudawa da ke Iran don ta yi gangamin yin tur da Isra'ilar a watan jiya, abin da bai taɓa faruwa ba. Tana mai gaya ma Muryar Amurka cewa ta yi imanin cewa Yahudawan Iran da suka yi wannan gangamin ba su da zaɓi ne. Mun yi cikakkiyar fahimtar lamarinsu, a cewar mataimakin darakta janar na ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila kan diplomasiyyar jama'a Emmanuel Nahshon a wata hira da ɓangaren talabijin na sashen harshen Fasha na Muryar Amurka a birnin Kudus. Mun fahimci cewa idan kana zama a ƙasar da ke kama karya, wani sa'in baka da zaɓi. Wannan na ɗaya daga cikin irin yanayin Yahudawan Iran tun a daga shekara ta 1979, don haka mun fahimci wahalar da suke fuskanta.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma bari mu buɗe taskar rahotanninmu da wannan labarin.
Sama da shugabannin ƙasashen duniya 100 sun fara gudanar da taro akan ɗumamar yanayi a ƙasar Dubai ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya da zimmar ɗaukar matakai na bai ɗaya domin yaki da gurɓatan yanayi. Gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, yana ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro daga jihohin Najeriya. Ya yi wa wakilin Umar Faruku Musa bayani akan moriyar da Najeriya da jihohinta za su samu a wannan taron.
Taro ne wanda ke da muhimmanci wanda shugaban ƙasar Najeriya ya halatta, kuma akwai shugabannin ƙasashe sama da 100 wa'anda za su gabatar da kasidoji a yau da gobe da kwanakin da za a yi wurin wannan taro, da kuma gwamnoni da ministoci da dai masu ruwa da tsaki na duniya da masu ilimi na jami'a wa'anda suka shahi ilimi na muhalli.
To amma wani abu da ya bayyana kuma shine yaƙi da waɗannan matsaloli na ɗumamar yanayi ko gurɓatarsa abu ne da ke buƙatar kuɗaɗe da yawan gaske da za a baza da tsare-tsare waɗanda za su kawo tallafi su hana ci gaba da taɓarɓarewar wannan halayen. Kana ganin a wurin wannan taron akwai abun da Najeriya, ku wanda kuka wakilci Najeriya gurin, za ku iya yi domin ku samu tallafi da ɗaukin da za a yaƙi wannan lalura, tun da ƙasar Najeriya ana ta kuka cewa akwai matsaloli na kuɗi?
To kusan alhamdulillahi duk wani ƙungiya ko wata hukuma wadda take ba da tallafi da kuɗaɗe wajen ganin cewa an gyara yanayin gurɓacewar muhalli da manya-manyan kamfanoni na duniya duk sun halarci wannan taron. Sannan kuma ƙasashe wa'anda suke da tattalin arzikin ya inganta ƙwarai da gaske, irin manya-manyan ƙasashen duniya, duk sun halarci a wannan taro, kuma su ne suke da kuɗaɗe kala-kala a ɓangarori da dama wa'anda ƙasashe irin namu da jihohi irin namu za su iya samun tallafi wajen ganin an gumɓin ƙasa. To amma babban abin da dai taron yake mahimmancin shi shine za a haɗu da irin wa'annan mutanen, sannan kuma za su haɗu da ƙasashe masu buƙata. Kamar yadda na sani, shugaban ƙasar mu zai yi a mitin na gefe-gefe da irin wa'annan ƙungiyoyin da ƙasashe domin ganin abin da zai iya samo ma Najeriya da kuma abin da jihohi za su iya amfana, da kuma ƙasashe ma irin su Najeriya ɗin da suke buƙatar tallafi na kuɗaɗe, tunda wannan aiki na muhalli aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi sosai, domin sai ƙasa ta ci ta ƙoshi ta mirgina sannan za ta iya tallafawa wajen tafiyar da gusar da irin wannan matsalolin.
To amma akwai wata rawa da 'yan ƙasa su ma za su taka, kamar gwamnatoci na jihohi da ƙananan hukumomi, domin yaƙar waɗannan lalurorin kamar sare itace, ƙone-ƙonen dazuzzuka da sauransu. Idan ku mahukuntan jihohin ba ku yi tanadin da zai hana talaka amfani da itacen daji ba, akwai wata hikima da kake gani za a iya bi domin hamada kar ci ko kar ta ƙara cin ƙasar Najeriya ko har da makwabtanta?
To alhamdulillah, ai ma da jihohi da ƙasashen ma ba za su rungume hannayensu ba su ce suna jiran sai an kawo musu tallafi daga wata ƙasa sannan su iya gudanar da kare ƙasarsu daga gurɓacewa da kuma zaizayewa hamada. Kusan akwai dokoki da ake ta yi. Mu a jihar Katsina yanzu haka muna ƙoƙarin mu yi wata doka ta muhalli wadda za ta hana lalata muhallin da gurɓata shi da kuma zaizayewar ƙasanmu, da kuma ganin yadda za mu yi mu haɓaka tsarin namu. Kusan cikin wannan tsarin ne muke ƙoƙarin mu shuka itatuwa, sannan kuma mu tanadi itatuwa a iri wanda idan kowane tallafi gwamnati za ta yi, za ta yi ƙoƙari wanda ya shahi noma cewa mu ba manoma wa'annan irin itatuwan su shuka domin amfana da irin tallafin da gwamnati za ta kawo. Domin misali, gwamnati ta baka taki ko ta baka iri, to ya kamata kai ma ka gyara muhallinka, ga itatuwa ka dasa a gonarka domin a rage wa'annan abubuwan da suke shafan muhalli a ƙasarmu Najeriya da kuma jihar mu ta Katsina da izinin Allah.
Gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, a tattaunawarsa da Umar Faruk kenan. Ana sauraron wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, babban jami'in magana da yawun gwamnatin Japan ya bayyana damuwa yau Juma'a kan yadda rundunar sojin Amurka ke ci gaba da aiki da jirgin saman nan samfurin Osprey a ƙasar ba tare da gabatar da cikakken bayani kan musabbabin mummunan haɗarin da jirgin ya yi a wannan satin a kudu maso yammacin ƙasar ba, duk wadda nana ta buƙatar yin hakan. Ɗaya daga cikin mutanen da ke cikin jirgin ya mutu, sannan wasu bakwai da shi kansa jirgin ma sun ɓace. Har yanzu ana kan binciken musabbabin haɗarin na ranar Laraba wanda ya auku yayin wani atisaye. Yau Juma'a an faɗaɗa bincike ta yadda wasu ƙarin sojojin Amurka suka shiga wannan aikin, inda suka ko wato su kuma dogarawan tsaron gabar Japan da jiragen ruwa na yaƙi ke mai da hankali kan binciken ƙarƙashin teku ta wajen amfani da na'urori. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon jiya Alhamis ta ce jirgin saman Amurka samfurin Osprey ɗin ya ci gaba da aiki a Japan, amma mataimakiyar sakatariyar yada labaran ma'aikatar Sabrina Singh ta ce ita ba ta da wata masaniya kan buƙatar Japan ta a dakatar da aiki da jirgin. A ƙarshe, 'yan luwaɗi na farko da aka amince da aurensu na jinsi ɗaya a hukumance a ƙasar Nepal yau Juma'a sun sha alwashin fafutukar ganin an yi garan bawul a dokokin ƙasar don taimaka ma sauran irinsu su ma su samu damar aure. Sandra Pande da Maya Gurung sun samu damar yin rajistar aurensu a ofishin majalisar wani ƙauye a wannan satin a yankin tsaunuka da ke yamma da Kathmandu, babban birnin ƙasar. Pande namiji ne, Gurung kuma rikidewa ya zama mace. Nepal dai bata yadda 'yan ƙasar su canza jinsinsu da aka haife su da su su koma wani jinsi ba, musamman a takardun da ake amfani da su a hukumance.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A jamhuriyar Nijar kuma, wato ƙasar ta bi sawun sauran takwarorinta da duniya wajen tunawa da yau ranar yaƙi da cutar sida. Hukumomin mulkin sojan ƙasar sun bayyana wa duniya irin halin da ake ciki a Nijar game da yaƙi da ake yi da wannan cutar. Kuma duk da haka ana samun galaba, duk da ana samun galaba, hukumomi sun ce za su ƙara dagewa wajen ƙara wayewa jama'a kai da kuma rage yaɗuwar cutar ta sida. Ga Haruna Maman Bako da ƙarin bayani.
Taken ranar ta yaƙi da cutar sida ta bana shine haɗa kan al'umma don su jagoranci yaƙi da cutar sida da jaddadawa ga masu ɗauke da cutar sida muhimmancin shan magani. Wannan shi yasa hukumomin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba su yi kwance da sirdi ba, domin sun yi amfani da wannan damar don bayyana wa 'yan Nijar a kahohin yaɗa labarai na gwamnatin ƙasar inda aka kwana game da yaƙi da ma hana yaɗuwar cutar a cikin al'umma. Kanal Manjo Dr. Garba Hakimi shine ministan kiwon lafiya na jamhuriyar Nijar.
Au Niger, bien que l'épidémie de VIH soit
A nan jamhuriyar Nijar, duk da yake kashi 0.4 ne cikin ɗari na al'umma suka kamu da cutar daga cikin mutanen da shekarunsu suka kai daga 15 zuwa 49. A wajen mata masu zaman kanunsu abin ya kai kashi 9.6 cikin ɗari, yayin da yake kashi 1 ga waɗanda ke tsare a gidajen wakafi. Haka ma abin ya kai a wajen 'yan gudun hijira da bakin haure kashi 0.7 cikin ɗari, yayin da a wurin matasa yake 0.8 cikin ɗari a ƙarƙashin wata ƙididdiga ta shekara ta 2019. Ministan ya ce daga bisani waɗanda suka kamu da cutar a binciken shekara ta 2022 sun kai mutum 33,854, yayin da waɗanda suka rasu sun kai 814, inda 1,513 suka kamu da cutar a dai cikin wannan shekara. Kamin ministan ya ce Nijar na ƙoƙari ainun wajen daƙile yaduwar cutar ta sida.
Ont été infectés par le VIH.
Su ma malaman asibiti sun yi amfani da wannan ranar domin yin kira ga jama'a da su yi hattara don kar su kamu da wannan cutar ta sida, kamar yadda mai kula da sadarwa da ma hulɗa da jama'a Asuman Abdulmuni na babbar asibitin Birnin Konni ya yi mini ƙarin bayani.
To shi dai kamar irin da muka san cutar tun harko harko ma lokacin da ta shigo, ana zanka kira ga mutane a yi hattara. Yawancin lokaci dibin muke ta hanyar jima'i kawai ake iya samun shi yawanci. To amma a ilimi ya nuna akwai hanyoyi da dama da ake iya kamuwa da wannan cutar. Da mahimmanci shi a kariya, kariya kuma da gwaji ko tunda yau duk irin yadda muke ɗauke da cuta ba mu iya mu sani sai mun tafi mun yi gwaji. To ya kai gwajin nan kuma alhamdulillahi akwai yau magani da ake sha da ke sa wannan ƙwayar cuta ba ta yawaita.